أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم بسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جوف الفراح، درسي نبكي، مجلسي نستين. أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر والثناء الحسن له تعالى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وآله الأطهار وصحبه الذين خلفوه خيرا بعده ومن تبعهم على ذلك ولاهم من الأمة أجمعين. أما بعد، فمن وجوه الشبه بين نبينا المصطفى عليه الصلاة والسلام وبين النبي نوح عليه الصلاة والسلام قوله تعالى. Kamar da na faɗa jiya cewa karatunmu yau za mu ɗora inda muka kwana wajen fito da aujuhu shabahi tsakanin shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Nuhu alaihi salam, wanda Allah ya jan hankali zuwa ga ayi la'akari da haka ɗin a faɗinsa: inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin. To daga irin fuskokin shabahi tsakanin Annabi alaihi salam da Annabi Nuhu, faɗin Allah cikin Suratul Muminuna aya ta 23 zuwa 25. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Har yau Allah na daga mana yadda ya ce shabahin nubuwa da wayin annabi da Annabi Nuhu ce kama mana iri ɗaya. To sai yake cewa cikin wannan sura, mun aiki Nuhu zuwa ga mutanensa, ya ce da su, ya ku mutane na ku bauta Allah, ba ku da abin bautawa ban da shi, ku ji tsoronsa. Amsarsu shi ne faƙalar mala'ul ladina kafaru min ƙaumihi, faƙalar mala'ul ladina kafaru min ƙaumihi ma haza illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum walau sha Allahu la'anzala mala'ika ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin in huwa illa rajulun bihi jinna fatarabbasu hatta hin. To jama'a mun kula ma anna qisa hadhihi al-aqawila ala ma taqaddama min qawli al-kuffari lin-nabi alayhi wa ala alihi salatu wassalam fi az-zukhrufi. Da mun ɗauko waɗannan maganganu na kafiran Annabi Nuhu da kiran da ya musu da amsar da suka bashi, za mu ga lallai wahayin Annabi Nuhu ya yi kama mutuƙa da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma bi'a da yanayin mutanen da aka aika musu da ɗabi'arsu. Sai suka ce masa, alladhina kafaru min qaumi, me yasa ba za su gaskata shi bai ce ma haza illa basharun mislukum, mutum ne kamar ku, mutum kamar ku nan har yau ana ga annabi ita ana targe wannan ba a daina ta ba har yau, mutum kamar ku, mutum kamar ku, mutum ne kamar kowa. To wannan yana daga cikin aujuhu shabai tsakanin al'ummar annabi da al'ummar Annabi Nuhu. Shi yasa ba za a daina wannan raini da faɗan maganganu, tunda Allah dama ya faɗa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin annabawan guda biyu. Basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum, so yake ɗaukaka Akan ba wani aiki ba, Allah ne aiko shi ba. Abin da yake so kawai ya ɗaukaka alaikum akan ku, yuridu an yatafaddala alaikum. Walau sha Allah, da Ubangiji ya so ya yi aiki, la'anzala mala'ikatan, da sai ya sako da mala'iku su zama su ne jakadunsa, saboda su ne mazaunansa, mazauna fadarsa, su ne matsayin dogarai, ya kamata su zai aiko. Ma sami ina biya zafi a ba'ina lawali, suka Musa su ba su taɓa jin irin wannan ba a na farko. To kwabo da kwabo irin amsar a kufaru zamanin Muhammadin alaihi salatu wassalam. In wa illa rajulun bihi jinna, kai mutum ne ma dai mai taɓin hankali. Rajulun bihi jinna, wannan shi kawo karatun kuma dama wannan bihi jinna ɗin su kunga su sun yadda su suke faɗa masa bihi jinna, amma saboda ta ƙadarancin namu kafiran na wannan al'ummar, sai da suka sassaƙa isnadai aka rubuta a littafai ce annabawa da kansa ne yake gaya wa kansu in ana illa rajulun biya jinna, a sha an yakunu biya jananun, shi da kansa yake faɗa kansa. Masu ruwa suka ɗauka aka yi ta karɓa bihi jananun, bihi jununun, bihi khabalun. To ala ayi hal dai karatun shine in huwa illa rajulun bihi jinna. Ku kula da wannan. Fatarabbasu hatta hin. Ma anna qisa hadhihi qawil, in muka zo mu fito da abin shine sai mu kiyasi tsakanin wannan zance na al'ummar Annabi Nuhu alaihi salamu, alama taqaddama min qawli kufar annabi, da abin da ya gabata na farko, dan maganganun da suka yi kashi-kashi ne. To wani sirri na Qur'ani, inna arsalna ilaykum, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Da ya ce auhayna ilayka nan a wajen tashbihin hatta a isharorin, kun ga bihi jinna, duk ƙur'ani ba annabin da aka ga bihi jinna daga Annabi Nuhu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da aka wasafta bihi jinna sai biyun nan. Rabida ta alƙur'ani wanda ma zakar illa ulul albab, da ya faɗi Annabi Nuhu. Ku ji da kyau. In wa illa rajulun bihi jinna. To mu koma Zukhrufi, ayar da muka karanta ta 31. Wa qalu lana nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Har yau dai ga tana maimaituwa, basharun mislukum. Su ma abin da suke faɗa kenan, rajulun laysa bi azim. Dan me ba aiko babba ba? Wai manzo Allah alaihi salatu wassalam ake gaya wannan. Da haka ba ido ne ke gani ba, zukata da suke cikin kiraza su ne suke gani. Wanda aka turo maka Annabi alaihi salatu wasalam, kana cigiyar wani babba bayansa. To amma wai haƙaunin jafau nabiyan bi ardin alifatu dibabuha wa ziba'u. Annabi wanda damman da suke jazza da bari sun san shi, amma mazaunan birnin da yake zaune ciki, unguwar da yake ciki, kai gidan da yake kwana, su kuma ba su san shi ba. Ƙwarai shi ne ce waƙalau wa anna jiz'un ilaihi wasalau wadda hulguraba'u wai halƙaumin jafau nabiyyan bi ardin alifatu dhibabuha wa ziba'u. Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tadi biha man tasha'u. Shiriyar taka ce, ba a gari ko a kabila ko a yare ko a kusanci ko a'a, nurun tadi biha man tasha. Man anta tudillu fa zaka min alhulaki wa man tahdi fa naji. Kumna wa ma wa tajji wa ala zaka almahya fa'uji.
To suka ce dan me ba a turo musu babban mutum ba, mana an turo musu wa kaskantacce. Dama an ce shi ma'aiki madubin dubarudin kanka kake gani a cikinsa, in ka cika sai ka gan shi cikakke, in ka tawaye sai ka gan shi tawaye. Alaihi wa alihi salatu wassalam. Mu koma ayat da makaranta ta 27 suratul Furqan, wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun. Can me suka ce? Law sha Allahu la anzala mala'ikatan. Kwabo da kwabo. Mutanen annabi Nuhu sun ce mala'iku suke son a turo. To su ma mutanen annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka ce su ma mala'iku suke so. Shabahi yana fitowa. Walau sha Allahu la anzala mala'ikatan, su ko waɗannan suna cewa laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Akwai al'amari a cikin Alƙur'ani sai dai wanda Allah bai haska masa ba. Ma anna qisa bainal qawlaini yazharu lana wajha shabahi ko wajhu shabahi bainan nabiyyaini alaihi masalam. Muna auna zai muga fuskar kama tana ta fitowa tsakanin annabi Nuhu da aka ce kama auhayna ila Nuhi, da shugaban halitta annabi Muhammad da aka ce inna auhayna ilayka alaihi assalam. Fadin su in huwa illa rajulun bihi jinnatun fanuhun huwa awwalu rasulin rumi bil jununi min qibal kuffari hina awha Allah ta'ala ilayhi. Kusani daga wajen shabai annabi Nuhu alaihi salam shine annabi na farko da aka fara ce masa mahaukaci, shine na farko. Kafinsa ba wani annabi da aka taba cewa mahaukaci sai kan annabi Nuhu. Shi yasa ake ga masa to irin aikenka irin na Nuhu ne, ka shirya za a ce ma mahaukaci. Wa haka za nabiyuna alayhi salatu wa akhiru rabbi ramahu al-kufaru bil junun, shi kuma shine ƙarshen jakadan Allah da aka ce masa mahaukaci, shi kuma Nuhu na farko. Wajen shabahi yana da fitowa tsakanin waɗannan manyan annabawa alaihi masallatu wassalam hina awa Allah ta'ala ilaihi. Wa qad jaa dhikru zalika fi ayin kathira wasu wurin mutafarriqa, daga cikin surori da ayoyin da suke wannan zance, aya ta 7 zuwa ta 8 suratu Saba'i a haƙin ma'aiki kenan. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Ba ma nuna muku ba wani taɓaɓɓe wanda yake cewa wai bayan kun mutu kun riɓe kun tsike kun zama ƙasa za a tashe ku sababbi ful. Ba ma nuna muku wannan mahaukacin ba. Innakum lafi khalqin jadid, kullum mazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Aftara ala allahi kadhiba nan bihi jinna, bihi jinna, yadda can suka ce bihi jinna, nan ma ga ta ana faɗa masa bihi me, bihi jinna, in wa illa rajulun bihi jinnatun. To daga nan ba a kuma gaya wani bihi jinnatun ba sai annabi. Ku duba Qur'ani tun daga Bakara annas, ba wani wanda za kuma an ku cewa bihi jinnatun tun daga annabi Nuhu, sai dai kalmar majnun. Ita ma majnun ba bisa ta'ayini ba, annabi ɗaya ne da ta'ayini, shi ma bisa harshe annabi Musa, shi ma kuma da dalili, sai an zo bayani za a fara. Ba a kuma cewa da wani bihi jinna ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi Nuhu kaf babu sai kan manzo Allah ta mai tubihi jinna. Aftara Allah kaziba nan bihi jinna, bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fil azabi wad dalal al ba'id. Idza ta'ammalna, in muka la'akari, nara anna al-qur'ana khassa an-nabiyyin Muhammadan wa Nuhan fi at-ta'biri amma ramahu mal kuffaru bihi min al-junun bi qawlihi bihi jinna. Mu kula da kyau, Ma ga wannan littafi mai ɗaukakar daraja mai girma, wato ya keɓanci annabawan nan guda biyu da ta'abirin su ne wanda kafiran al'umma suka jefe su da lafazin bihi jinna, waɗannan biyun su kaɗai. Waje a ta hadil ibaratu fi nafsi sura, kuma kukula a suratul muminuna nan inda aka ce da annabi Nuhu bihi jinna, a cikinta Allah ya kuma kawo ta ibarar bihi jinna ta farko akan manzan Allah. Aka ce da annabi Nuhu bihi jinna, cikinta nan aka ce da annabi sallallahu alaihi wasallam bihi jinna. An duba aya ta 25 a haƙƙin annabi Nuhu alaihi salam, in wa illa rajulun bihi jinna fatarabbasu bihi hatta hin. Sai aya ta 70 cikin mu'minunan da ya yau sai ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Ce kokka babu jinna, babu abu mai kama da jinna tare da shi, abin da ya zo musu da shi sunansa al haqqu min rabbika wala takunanna min al mumtarin. Da haka duk wani mai ruwaya da bai gane alhaqqu annabi ya fito da ita a wahayin farko zuwa wahayin ƙarshe ba, mahaukaci ne. Kawai mahaukaci ne da rigan masu hankali. Mu abin da Allah ce daga radda aka buga kugen wahayi na farko amanar rasul ya yi imani. Amma mutum ya zauna shekara 7 yana tuhumar hauka yake fito mana da ayar. Ai na ka samu ta mu an da muka gani amana, amana muka gani. Amanar rasulu bima za bima unzila ilaihi min rabbi, sannan kowa ya zo daga baya. Amana aka ce ba junna ba ko janana kamar da suka ce ko hubila ko khabala. Ya haukace, ya kamata ibarar ya zama tunda haukan ne ma farko shekara 7 sai a ce junnar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi, sannan daga baya amana ta zo. Tunda da farko shi bai ma san wahayin ba ne, yana tuhumar hauka ne yake har zai kashe kansa. Haka Bukhari ya ruwaito, Muslim haka ya ruwaito, haka suka ruwaito, zai ma kashe kansa, ina tunanin hauka ne ya same shi. Amma ba ga Qur'ani a gefe na ga musu ruwayan nan ƙarya ce, masu faɗattan maƙaryata ne kuma su ne mahaukata. Kuma ga ɓoyayyen ishara Allah yana cewa sirrin nan ne irin wanda na farkon annabta yake maimaito a ƙarshen annabta. Shine farkon annabin da aka zaga da hauka, to na ƙarshen su ya zo wanda za a zaga da hauka, sai zaman Allah ya ishara cewa to ga wanda aka fara da shi, ga wanda za a ƙare da shi. Don haka irin wahayin da muka yi maka irinsa muka yi wani, dubi tarihin Nuhu da yadda ta faru, ka yi haƙuri kai ma za ta faru kanka. Amin ya rab. Illa rajulun bihi am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum la ikarhum ila qawli ta'ala wa innaka latad'u ila siratin mustaqim. A ƙarshe Allah ya tabbatar da ce kiran su kake zuwa ga tafarki madaidaici, miƙaƙƙen tafarki, ka ci gaba da aiki. Amma wasu suna cewa ne yawo ma aka ce da shi gurin masu gaya masa ma tukuna su kwantar mai da hankali ga masa matsayinsa shi waye. Wadda a lokacin da an je da shi kuma wanda ce kai mahaukaci ne, shi kenan zai a tafi a sa shi a tudu. Kuma aka rubuta wannan aka yaɗa. Abin takaicin gunwa wadda ko haifarta ba a yi basar da aka yi abin. Ko da mai musu haka. Allah ya da ita, amma maganar gaskiya muke. Ya kamata a karɓa abin nan girmansa, tunda dai akwai wanda aka yi da su a gabansu ba ɗaya ba ba biyu ba. Ya kamata su su faɗi yadda aka yi. Su in ya so su ce mana haukaye. Wai kuna zaton za a yi wannan abu ma ya zama a gun ma musulmi za a ruwaita, kafirai za su tafi da a waƙoƙin su cika duniya da zance cewa ya yawo. Ce annabi ya shekara 8 yana abu bai san yane ba, to faɗa mana abu ɗaya da yi samfur, faɗa mana abu ɗaya, tun da yake bai san yane ba zai ta abubuwa na shirmuci.
Mutumin da yake abu bai san ne ba shirme zai ta yi. To muna son guda ɗaya misali dan magaskata hadisi tasawul kutubi da kuma riwayar kulluhum mudulun. Muna son samfur, mu ba mu san abin da ya guda ɗaya. Shi dai Allah abin da ya ce a ƙarshen zance na taƙaice na tsallake, ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Shi ke ita ce shaidar da Allah ya bashi daga aiko shi zuwa komawarsa, kira zuwa ga hanya madaidaiciya. To wannan shekara 8 na hauka muna son mu zuwa alqur'ani, qur'ani bai san da su ba dai. Shaida yake ta bashi good, good, very good, very excellent. Alqur'ani abin da yake ta faɗa ke. Hasali ma cewa kai da yi an samu wata gargada ma ba sai an tsayar waya bace, mu za mu ɗau mataki kansa. Na wata qawwala alaina la akhadna thumma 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 wa ma minkum min ahadin. Kenan ya wanke ba a taɓa ba ko a furci balle aiki. Duk yadda muke so aka yi mana, da ya saba da mun yi da mun yi kenan bai saba. To wannan shaidar da mahalicce ba shi. Amma rijalun sahi sun faɗo wani abu daban, a ruwaito an watsa. To muna neman abu na bayani, a ba mu amsila a ƙasa. Subhanallah. Allah ya kuma faɗa mana cikin Saba'u kan sauran annabawa, kamar da muka karanta jiya, inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa awhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa isa wa ayyuba wa Haruna wa sulaymana wa ataina Dawuda zabura. Akwai ta alqur'ani? Wa haula'i ja'at al-ibaratu fi haqqihim bi lafzi al-junun. Waɗannan yadda Allah ya faɗa cewa kama auhayna, to tunda ya faɗi ya rabida tsakaninsu da wahayinsu da manzon Allah da kafu tashbihi, su ma lallai akwai kamanceceniya. To amma kamanceceniyar tasu da ta ma'aiki ba ta kai yawan da tsananin kamanceceniyar wahayin da na Nuhu alaihi salamu ba. To in mun koma za mu ga su kuɗin goro Allah ya yi musu. Abinda aka jefe su da shi ba jinnatu aka jefe su da shi ba, ba bihi jinna ko bihim jinna ba ne, da majnunu ne. Majnunu shi ma karatu ne, sai mun zo gun da in na ce zan shiga tafsirin kuma kenan. Me bambancin bihi jinna da haza majnun? Bihi jinna da a ce wannan, da a ce da mutum majnun, da a ce bihi jinna, to karatu ne. Saka biyun nan su aka ce bihi jinna saboda wajen shabahin na tsakaninsu yana da ƙarfi. Sauran kuma majnun. Tafsiri kama ya kai mu, sai dai ka ci Allah kai mu gun ayar, amma ga sha ne tsohon fata ne wannan da kuke da can ana majalisai, amma ga shi yanzu tafsiri alhamdulillah. Ai ga ma a ciki. Barin faɗa muku, kun ga wannan shimfiɗar ita ce ruhin tafsiri. Wallahi photocopy ne raguwar a janna a fasara photocopy ne, domin a wannan ja a fasa mafi yawa duk da waɗannan kusakuran ake fasawar. Na ba ku amsala a bara yadda aka yi da Ikirma na cewa annabi ya zo su tsinuwa. A gurin malaman tafsiri shi suka sa a farko kafin ma annabi ɗin, ko ba duba an gani ba. To yanzu wannan tafsiri ne? Amma duk malaman tafsiri in ba wanda Allah tsare ba kalilan mahum haka ake ja a fassara a jahi kaya kaza. Ikirma yana cewa zai tsinacece diya da annabi, yana ƙaryata abin da annabi ya faɗa. Malaman tafsiri na rubuta shi a farko suna ce mai radiyallahu anhu, sannan ra'ayin annabin ya zo na biyu tare da sun kawo da hanya sama da 15 dukkan ingantattu daga annabi. Ikirma ya ƙaryata suka sa ta a farko, suka ce mai radiyallahu anhu, kuma da wani usulubin da usulubi na fitsara da rashin mutunci ƙarshen lamba caye shi da annabi su zo mu ci mubahala akan wa dahira kum ta dahira liyuzib ankum rijsa, ya ce babu wanda ake nufi illa matan annabi. Yana son ya fitar da waɗanda annabi ya lulluɓe ce su ne. Allahumma haula ali fa azibanhum rijsa wa kaza, ya ƙaryata. Yace kuma wanda duk ya ce ba matan annabi ake nufi ba, ya zo shi da shi su yi tsina cece ne da wa yake da annabi yake, kowa ya sani.
Amma malaman tafsiri a farko suka faɗi wannan rashin kunyar dai a matsayin maganar ilimi, amma gaba da ta annabi, tare da musu tukuici, aka mai tukuici da radiyallahu anhu, yana zagin annabi ana ce masa radiyallahu anhu. An yi ko bai ba? Saka wannan karatun shine kunarin tafsiri. Mun zo tafsiri kawai zai zama rugawa zami, mun fitar da ƙa'idodi da layin bi, kawai mu saka tsar a tafi, ba wani tsaye-tsaye, wanda ya bi mu bi, wanda bai bi mu bi ta kansa. Wannan shine. To in aka duba aya ta 52 cikin suratul Zariyat, sai aga Allah na cewa kadhalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. To yayi kuɗin goro. Ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. To wannan ita ce sifar da Qur'ani yayi idlaqin ta kan sauran annabawa banda biyun nan. In kuka ga bihi jinna, to biyun nan ne. Summa innal qur'ana lam yu'ayyin nabiyyan ramahu qaumuhu bisbil majnun illa an-nabiyyin Muhammadin wa Nuhin alayhi wassalam. To shi ma majnun din al'ummar wani annabi ba su kira, alqur'ani bai ayyana, ya faɗa da an ce musu majnun, sahir au majnun, amma bai ayyana annabin da a al'ummar tasa a cikin wannan lissafi da aka yi aka ce masa majnun din ba, sai kuɗin goro cewa dai an faɗa musu majnun bisifatin amma. Faƙala ta'ala fi dukhan, cikin dukhan aya ta 13 zuwa 14 ce anna lahumudh dhikri wa qad ja'ahum rasulun mubin thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Wane ne wannan? Annabi Muhammadu alayhi salatu. Tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Ita kalmar majnun yanzu ga ta alqur'ani yana keɓantar daga annabawancan da aka faɗa, awhayna ilayka kama awhayna wallazina wannabiyina min ba'di. To kuma yana mana tashhisin kalmar majnun zuwa dawa aka gaya wa ita bizzati. Ita majnun wana waro waɗanda wato yayi kwafa ta musamman kansu kan ce musu majnun, tare da fa ya ce duka sauran illa qalu sahirun aw majnun an gaya musu, amma suwa ya waro ya ayyana su da ambato an ce musu majnun za a haɗu da ni. Na farko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine yadda na karanta muku, an duba cikin Dukhan wa qalu mu'allamu majnun. Sun makaranta ne tafi yaƙi ya tafi a Safat, nan ma ya kuma cewa sun ce masa majnun, su jira ni, su jira haɗuwata da su. Sun ce da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam majnun, Safat 35 zuwa 37, innahum kadu la qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna ayinna latariku alihatina li sha'irin majnun. Kun ga jera su daga shirka abin da ya riƙa yake jiran su akai, sai kiran ma'aiki sha'irin majnun. Tariku inna la tariku alihatina li sha'irin majnun bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalin. Allah ya musu martani ya ce ƙarya suke, bal ja'a bil haqqi ba majnun ba ne, annabi ne ma'aiki wanda ya zo da gaskiya kuma ya gaskata annabawan gaba da shi, ya daɗa girka su, ya tabbatar da abin da suka zo da shi na sabo, da izininmu da yardanmu da sawanmu. To sai a haƙƙin annabi Nuhu shi kaɗai ya biyo baya wanda Allah ya waro an ce mar majanun, yana kwafa za a haɗu da shi. An ce masa majanun bayan annabi sai annabi Nuhu. Shi ne aya ta 9 zuwa ta 10, kazzabar qablahum qawmu nuhin fakazzabu abdana, bawan namu suka ƙaryata, ya waro ya ce Nuhu sannan ya raba shi. Wa mimma zadani sharaban watihan wakitu ya musi a da'a surayya, in ji Shafi, abinda ya sa ni jiji da kai da jin girma Sharafan watihan wa kittu ada surayya, kamar in taka tauraruwar surayya da kafa dan tin isa. Duhuli ta qaulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Cewa da ka ya ibadi na san da Shafi'i a ciki, ya ku bayi da Shafi'i a ciki, sai na ji kamar in tuma in hau surayya. Sannan an sayyarta Ahmad li nabiyya, ka sanya ni na zama ɗaya daga al'ummar Ahmadu, ya'ti min ba'di yasmuhu. Yace to sun ce masa majnun, daga nan gashi ya waru. Ku duba, ba a banza ba fa, kama auhayna ila, daga nan a wanda ya ware da ambato daga shugaban halitta sai Nuhu. Kazzabar qablahum qaum nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wazdujir fada rabbahu anni maghlubun fantasir. Allah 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 Allah. Na ja ta saboda in ban kaɗa muku karatu. Sirrin wannan ayar a kansa aka gini ya zasana. Ya zasana la yanhasir inni gulibtu fantasir. وبعث على أعدائنا صوت عذاب معوزر. وعمهم بنقمة وبعذاب مستدر. وارسل أبابيل البلاء عليهم في يوم آسر. يا عدتي في شدتي لكل مارد مضر. الله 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 مزق وفرق شملهم كشمل آدم إذ نصر. الله أو كسبا إذ مزئوا بسيل من منهمر. يا توكيل يا وكيل عليهم يا مقتدر. Dan mu tafi mu shiga wani abu na kar gardar riyazul janna ya kwashe mu mu mance ma tafsirin. Ala yi hadde sirrin kenan. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Sai ya ce sai muka kaza muka kaza muka zuwa ƙarshe. A gurguje dai, hazani nabiyani huma wahadahuma man khasawma alqur'anu bi anna qauma ma sammahu ma majnun. Su aka waro a jimlar can illa qalu sahirun aw majnun aka waro su. Amma wata kila wani ce na ga Annabi Musa shi ma an waro, ce na'am, amma shi Annabi Musa inna ma sammahu fir'aunu majnunan. Shi mutanensa suna a wanda Qur'ani ya maimaita ya faɗa sahir ne, majnun a harshen fir'auna ne. Wannan kuma za mu gan shi ƙarara irin iya zaurance da ƙunshe zance na alƙur'ani. Kun ga can sai ya ce a haƙƙin annabi Nuhu kazzabu afa kazzabu abdana wa qalu majnunun wazdujir bi lafzin wahidin. Za ku ga kai ce a haƙƙin manzo Allah alaihi salatu wasalam sai ce li sha'irin majnun qaulan wahidan, ya kuma cewa mu'allamun majnun. Amma haƙƙin Adam Musa fa in mun koma Zariyat a nan ya zo 38 zuwa 39. Wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin fatawalla bi rukunihi wa qala sahirun naw. Kun ga sai aka sa badali, ba a tabbatar da zance ɗaya ba, sabanin waɗancan magana ƙaulan wahidan ne. Shi in ma dai sahirun ne, in ma sahirun au majnun, wanda albadalu yufidul mughayara. To shi ma mun zo karatun zan rabe muku me yasa a nan aka sa au, amma annabi Nuhu ba au, amma Allah ba au. Da aka kun ga Annabi Musa ba a sashi a ce kaman awaina ba a faɗi shi ba. Jazakallahu khairan. Sai mun zo tafsiri wannan kan mu shiga wani abu daban. Fa ala hadha yadhharu lana wajh ash-shabahi bayna an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa bayna an-nabi Nuh alaihi salam. Karatu ya da fito mana fuskar kama tana ta daɗa bayyana tsakanin waɗannan annabawa masu girma, yadda Allah tabbata tsira da aminci tabbata gare su. Hatta fi ta'bir faqad khassawma al-Qur'ana bi lafzatil bihi jinna, su biyu aka ce bihi jinna duk Qur'ani. Walam yudlika la min al-anbiya siwahuma, in banda manzo Allah alaihi salatu wasalam ba wani annabi da al-Qur'ani ya waro wannan kalma yasa ta abaka a cikin abubuwan da ya ware na musamman da za a yi musu ajiya ta musamman don a yi hisabi na musamman sai annabi Nuhu. An ce masa bihi jinna, Qur'ani ya ware ta sa ta abaka. An ce da manzo Allah bihi jinna, alqur'ani ya ware ta sa ta abaka. Magana babba ce. A nabi na fi makanin shi annabi da yake daban, duk da an ce kama, amma a tashbihin akwai afdaliya. Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Duk da an ce kama auhayna ila nuhin, amma fa an rubanya tasa bracket din biyu akai saboda girman ba ɗaya ba ne. Shi annabi sau biyu alƙur'ani ya ajiye a fayil cewa an ce mai bihijin nan, sai dai ajiye gu biyu don girman annabawan ba ɗaya ba, da haka girman laifin ba ɗaya ba. Ga yadda a suratul biyu na ayata 25 wasu ya ti bayanu ko fi makanin suratul saba'i aya ta 8, suratul muna aya ta 70. Shi kuwa annabi Nuhu cikin suratul mu'min na aka gaya masa aya ta 25. Wasa ya ti bayanu sababi zalika inda sharh al-ayati thalatha bi idnillahi ta'ala. Naga in nace ne wannan za mu shiga tafsiri, muna da sai yanzu mu fitowa da duniya bihi jinnan nan ba karamar halaka bace mutum ya kuskura ko da hikaya ya kai da hadisan nan. Duk mai Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim ko wani sahihun wane ne da ya rawaito wannan ruwayar je ya sa ta wada ya maki ta. Da shi ne kawai abin da muke so. San cewa tatsuniya ce ta banza, ƙaryar wofi ce. Allah ya yi musu afuwa, ya musu zakai da alkhairi a daidansu, ya yafe musu kuskurensu. Nan riwaya ce annabi ya yi shekarar 8 a cikin shekaru 15 na Makka na annabta a rudani, yana zaton shi mahaukaci ne. Wannan abu daban mamaki, manyan malama dizirin su iya ruwaitar wannan katobara ba karama ba. Shi ne a cin ranar farko na ce muku karatun da yake bayanin saukar wahayi ya ninka wanda yake cikin tattara alkur'ani. Mahaɗari da muni. Musulmi ya waje bai san wannan. Yanzu wannan ba fitar da su ba, ba a daddaga bayani a kai ba, a girman littafan nan ya za a yi, ya za ka yi da mutane a girman littafan nan a cikinsu maganganun nan suke. To amma kuma gashi cikin sauƙi na fito muku da ƙur'ani na ɗaiɗai da maganganun na fatali da su. In kaga girman Buhari, ni kuma ina ganin girman ƙur'ani. Na yadda a raba, an je kai Sahihul Bukhari ya cice ka, ni kitabullahi ya cice ni. Tunda dai gashi shi nake kawo tsura tsagwaro kunari.
Ba me masa kuma abin da nake faɗa haka Qur'ani yake nufi, sai dai ɓatacci. Amma duk wanda Allah bai nufe shi ba da taɓewa ya san abin da nake faɗa shine gaskiya. Allah ka nufe mu da shirya. Summa khassahu ma bizikri bi itabi fi itabil kufari fi tasmiyatin bil majnun. Kuma wannan kalma ta majnun yana ta aibanta kafirai da ita dan ya tabbata musu cewa laifi ne da ba za a yafe musu shi ba. Yana ta aibata su da ita abu da yawa. Sati zalika bayani zai zo insha Allah gun tafsirin ayata 20 ta 37 cikin suratul Safati in Allah ya kai mu, aya ta 14 cikin suratul Dukhan in Allah ya kai mu, aya ta 9 cikin suratul Qamar. Akwai bayanai a nan insha Allah masu faɗi. Wa kaifa ma kana al-amru faqad zahara lana wa wadaha min khilal hadhihi al-muqaranat. To koma dai me yanzu a dai takaicen takaicewa duk mai hankali yanzu ya fahimci inda aka nufa, karatu ya fito gare shi, ya haskaka gare shi, annama taqaddama dhikruhu mimma rawahu al-muhaddisuna min firyati jununin nabi sab'an aw samani sinina lam yakun illa min jinsi tilka al-muftariyat al-madsusa wallati asarraha al-bugatu du'atu ila an-nari haswan firtiga'in. In dai mutum Allah nufe shi da shari'a ya ji bayanai na zai tabbata cewa ruwayoyin nan duk da cewa ga wanda ya ruwato, ga littafin da suke, ga kaza ga kaza, na'am, na daga cikin fira dassi da kage da kuce-kuce da kaidi da kafiran jiya da na yau suke wa musulunci, musamman al-bugatu du'atu ila nar fi'atul bagiya. Ga kaɗan daga sharrinsu, mai ganin ba wani aibi a cikin yadda da su da ba su girma da ƙaunarsu, to ya koma ga illar da ta samu waɗannan manyan shehunan. Na'am, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, me ya jefa su wannan matsalar yanzu da gashi ake fito da ita? Ba wani abu ne da waɗancan mutane ta abin da jefa su illa. To mai ganin sauƙin abin ga irin natijarsa tun a duniya, duk da muna fata Allah ya abota a lahira. To asarru haswan firtiga, lallai bugatun nan sun ɓoye kurɓa a ƙarƙashin kumfa. Karin magana ne wannan na Larabawa, asarra haswan firtiga ko asarra haswan firuga, sukan ce firuga'in ko firtiga'in, ma'anarsa ya ɓoye tsotso a ƙarƙashin kumfa. Alhasu tsotsar abu amma ba kamar na nonon uwa, a tsotsar abu a bakin abin sha, kamar ƙwarya, kamar kwanon sha. Maimakon ka dinga kwankwada, ka dinga zuƙarsa da laɓanka da iskar bakinka kana zuƙa, shine hasu zuƙa. Na kisan ce ba tsotsa nono kenan, zuƙa shine hasu. Me Laraba suke nufi da ya ɓoye zuƙa ƙarƙashin kumfa? Na ma'anarsa shine wani karin magana ne da ya samu asali daga wata waƙi'a ta faru da wani mutumin ƙauye a balaraban ƙauye da wani makiyayi da ya tatsu madara kama abin kirki ya ɗan bashi ya kurɓa ya ɗan mai da yau. To sai shi wato su makiyayan ba namu ba na nan kakanninmu kaɗai har na can da ane musu wayo. Wanda ya tashi sai ya sa ɗan abin kaɗa kamar tashin nonon yake, ashe kumfa yake kaɗawa ta tashi, sai da kumfa ya kaɗa shi ta tashi ya kara sai shanye kumfa sama ya miƙa masa ji sai sakaina kawai. Shi ne tun daga rana ya zama karin magana, ana ya ɓoye zuƙa ƙarƙashin kumfa. Da kumfa ba za ta tafi ba, ta yi bambaro a sama, baya gane cewa an shanya nuna, shi kuma dabarar da ya yi mara kenan. To sai zama karin magana, a sarra haswan firtiga'i. To abin da fiyatul bagiya suka so su wa musulunci kenan, Allah ne bai gana. Sun kada kumfa sama su zuke nuna, su bar musuluncin fankon fayo su rusa shi. Abinda suka ta san mai ke.
Yau aka rushe annabi da irin wannan usulubi mai rage? In banda kuma Allah ya kiyaye da yanzu ya rushe ai. Mafiya tsarkin littafai, mafiya girman su da su aka amince ake karɓa addini, abin da duk su a cikin su kamar annabi ne akan mimbarin nan yake magana, haka ake karɓar sa. Su ne da waɗannan batutu, amma Allah ya tsare a haka. Kuma dai din mai bi na ya san ba da ra'ayin riƙau kawai dan ina musulmi nake cewa abin nan ba a yi ba, abin nan hujjojin nan da nake bar ko kafiri aka yi wa abin nan ka san ba a kyauta masa ba, balle shugaban halitta. Ba wai da ra'ayin riƙau ba ne, duk mai hankali yana bina da hujja nake. A duba na, a duba na, a duba na, a ka tabbata ba a yi ba wannan ko akan kowaye ba annabi alaihi salatu wasalam ka san an zalunce shi, to kuma ya zama akan annabi. In banda mu'jiza da ba addinin gaba ɗaya. Da haka ya jama'a, illa wa illa kana al muhaddisina an yusaddiqu Allah ta'ala wa yukadhibu rijal sahihi. In banda Allah ya rubuta musu wannan kaddara, sakamakon su suka jiwo kansu, kuma sai dai Allah ya yafe. Amma wane ne tilasta su imani da su Imran dan Hidan da su Marwan dan Hakam da su Zair al su Usman dan Abdul Samad? Wace su imani da su? Su suka sa kansu. Su Muawiyan nan su suka ruwaito, suka inganta. Yana nan a cikin abin da littafan hadisi. Hadisi sai ma ake ci dan wuta zai zo, ya zo zai ci gashi. Su suka ruwaito. Ada baya ka zo aka sa mai sa wannan ragajan ba har ya fa annabi daraja. Ba a faɗarci a baki ba, a aikace. Ha? Masu zagin yayan annabi mu'amala ake da su, ba mai ɗaukan mataki kai, ba mai yawo gun maulidi na ce a yanke alaka da su, a daina cin miyar su, a daina cin tuwon su, a daina alaka da su, gwanda kafirai da su, gwanda yahudu da su, suna zagin iyayen manzani. Amma ta babu su biyan ka ji me za a ce. Dan da ka zagi ya annabi abu biyu, kai ka zagi manya a kankin kansu, ka zagi annabi. Na zama nan me zagin yayan annabi abokin mu'amala ne, ba ma iyaye ba za a ce wannan wasu sun ce kafirai ne kaza, ko da ki shine zagin dama ƴaƴan annabin da kowa ya sani shi yanka ragon sunan su, ya kaunace su fiye da kowa, yayi wasiya da su zuwa ƙarshe, ba ma a keta su ba, kakkashe su duk akai. Makasan nan an san su sarai. Zaman ka lafiya ka ce musu radiyallahu anhu, shine zaman ka lafiya. Malamai sun haɗa ƙarfi guda sun murza gashin baki su ga ɗan takaza-kazan da zai taɓa su. Mu kuma muna cewa mu ga ɗan takaza-kazan da zai halatta jinin ‘ya'yan annabi. Din mai hannu a zubar da jinin Imamu Hussein, Allah ka tsini mara. Ko shi ne wa? Ban ce wanda ya bani, mai hannu nake cewa, mai hannu wanda ya wannan ka tsine mai ma ka ɓata lokacin ka. Duk mai hannu, duk shegen da ke da hannu a taɗiɗin wannan ta'addanci da aka yi a Karbala, Allah ka tsine ma albarka. Ko shi ne wa kuma. Haka masu murza gashin baki su ƙara ma da na izga, a gaya musu in sun shirya mun shirya. Saboda haka a ce akan annabi ake ruwaita waɗannan zantuttuka, wallahi ba za su ruwaita kan sahabbai ba. Ya kamata su gaskata Allah su ƙaryata rijalus sayi, ba hujjar su rijalus sayi ba. To ga Allah ya ƙaryata rijalus sayi, dan me ba za a ƙaryata rijalus sayi ba? Wannan ayoyin da na kawo ba su ƙaryata su ba. Fa inna Allah qad zakka nabiyahu an tilkum an-naqa'is war raza'il allati nasabaha rijalus sayi ilayhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga ayoyi na kawo, an duba kuma an tabbata akwai su. Allah na wanke annabinsa daga wannan tawaya da wannan kaskanci da aka ce an lika rijalus sayi suka ruwaito cewa ya same shi. Allah yana karyata su yana bai same shi ba. Bi anna wahyu ta'ala ilayhim misla wahyi ila nabiyyi Nuh, ce irin wahayin da ne wa Nuhu irin sa ne mai. In Nuhu ya hauka to a duba Qur'ani nan za mu gani alayhi salam. In Nuhu alayhi salam bai hauka ba, irin sa irin na annabi bai saka karatu wani. Wallazina ladina ja'u min ba'dihi, in ma kana ga wannan ba a fili yake gwaru gwaru bai ce to har sauran annabawan an waro wancan da annabo saboda bayan an bato saboda ilimai da suka kunsu da Allah yake son a san su, yake jan hankalin mu kai.
Ya waro daga ciki manyan Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Asbat, Isa, Ayyub, Harun, Sulaiman, Dawud alaihi salatu wassalam. Fakama kana haula'i munazzahina anin naqa'isil bashariyya, yadda Allah yake tabbata mana cewa yadda ya tsarkake waɗannan daga dukkan tawaya ta mutuntaka, haka za khatimuhum bal sayyiduhum, to haka cikamakin su kai shugaban su shi ma abin tsarkakewa daga dukkan wata tawaya ta bashariya. Walau lam yati fi zalika illa qawluhu ta'ala, ko da ba wani abu sai faɗin Allah a suratul Tur aya 29, fa dhakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Ta rushe duk riwayoyin can. Suna nufin annabi ya kafirta da wannan aya shekara 8, yana kallon kansa kahin, yana kallon kansa majnun, shekara 8. Wal iyadu billah, wal iyadu billah. Laka fa fi takzibi kulli bar ruya anna nabi sallallahu alaihi wasallam usiba bi fi aqlihi. Wannan kadai ta isa taraddin duk wannan karairayin da muka karanta. An cewa hankalin annabi ya gushe shekara 8 ko 7 a farkon annabta. Wal iyadu billah. Hatta ja'ala yuhawil an yantahira an tariqi taraddi an shawahiqi, har ya zama yana ƙoƙarin kashe kansa, wai ya faɗo daga kan dutse kashe kansa, wanda kowa san hukuncin kashe kan nan. An sani hukuncin kashe kai addini an musulunci an sani, duk wanda ya kashe kansa zai shiga wuta ba zai fita ba. Wai hila baina zalika almalaku, mala'ika shi ya hana shi da yayi intihar, da mazalla yayi intihar bayan mala'ika ya hana shi ba. Kama za mu wa tabbal lima za mu tir da wannan ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam utiba kazalika 40 yawman aw 5 ashhurin aw sanatan kamila, kamar da ƙarshe kuma suka ce ai bata ba ƙare ba, tsuguna bata ƙare ba. Ƙarshen rayuwarsa ma an jarrabce shi da taɓuwa wadda ta ɗau muddar mafi ƙarancin mudda kwana 40, bai san inda kansa yake ba. Wata riwayar wata 5, bai san inda kansa yake ba. Wata riwayar wata 6, bai san inda kansa yake ba. Wata riwayar shekara guda, bai san inda kansa yake ba. Usiba fi maskatihi al-aqaliyya, hankalinsa ya gushe. Wa kana yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala shay'a wa huwa lam yaf'alhu, sai ga kamar yayi abu bayan bai ba, kamar yayi sallah ashe bai sallah ba. Kai abun ya baka ya munin abun ya wuce ne. Sai ta kai ga shi kadai a tabar ma ya dinga mu'amalar jima'i. Haka suka ce yana zaton tare da mace ki, sai an gaya mai ba mace a tare da kai. Na'am, na'am, yana Bukhari guri guri zan kawo yanzu. Kar a faɗi mummuna, ai addu'a Allah ya yafi wadda kuskuren. Kar a faɗi mummuna, ai addu'a Allah ya yafi. A ce addu'a Allah ya yafi, kar a faɗi mummuna. To ai saboda mu da ana umartar mu da kyautata zato, mu kyautata zato ga Allah da bayi, kuma muna fatan hasanarsa ta ceci wannan kusakuran. A ba shi kaɗai ya ruwaita ba, wai da na faɗa shi kaɗai ne, ina faɗi saboda shi ne a sau, shi ne sayyidul muhaddisin, shi ne Imamu. Suna da yawa marwaitan wannan, suna da yawa. Wai wanda kuma ya masa wannan tsabin ya dinga wannan aika-aika, wai wani bayahudi ne Labidu bin La'asam, shi yi wa annabi wannan. Kuma ƙarshen rayuwar annabi ya zama da haka ya ƙara rayuwa. Duk ayoyin can su wallahi ya zama duk ga su nan. Kai ka ce babu aya ta 67 Ma'ida, ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Duk taɓuwar da za ta zama tawaya Allah ce ya tsare annabi ba za ta same shi ba. Sai wanda za ta zama kafara, ɗaukakar daraja kamar a yaƙi, ji masa ciwo a yaƙi ko wani abu irin wannan. Amma wadda duk za ta bayu ga tawaya, Allah ya lamunci ma. Akwai tawaya ta wuce wannan magana? Har abu ta kai ga kana al'amura irin wannan kai kadai, sai an zo an taba ka an ce maka kai kadai ne. La haula wala quwwata illa billah. Kuma kun ga nan ma akwai wani mummunan abu kan karatun can da nake ta ga muku, akwai hadafi, akwai hadafi. An faɗi cewa ƙarfin mutum kaza to gashi da ya haukace ma abin da ya sa a gaba kenan a ƙarshen rayuwarsa. Kuma wannan da abin da suke cewa a shekara ta 7 da hijira aka yi, ya rage wata shekara 3 wafati a ƙarshen rayuwa. Kuma in mun ɗauki mai cewa shekararsa guda a ciki, kun ga kafin ya rayu a wannan shekara guda, to ya rage zuwa saura shekara 2 ma wafati ya warke. Ga Allah yana wallahu ya asibuka minan nasu, kamar ba su ganta ba. Kai ka ce ba aya ta 51 zuwa 52 suratul Qalam, wan yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absirihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Allah ce ya tsare shi, suna yi kamar suna faɗa a bakin su, amma Allah ya tsare shi. La yuzliqunaka wa ma huwa illa dhikrun lil alamin, ya tsare abinsa, buri a ransu amma ba zai iya cika ba. Kuma gashi suka ce ya cika, ba ma kwana ɗaya ba, wayi ne ɗaya ba, wata shekara. Ya salamullah, kai ka ce idan su bai ga aya ta 172 zuwa ta 175 ba Ali Imran, alladhina tajabu lillahi walir rasul min ba'di ma asabahumul qarhu lil ladina asadu minhum wattaqaw ajrun azim, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un. Allah ce aka suka koma lami lafiya bi fadlin min Allah fadlin bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un, ya nakara dan ya kore ko da ka an wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Yace inna ma zalikum ash-shaytanu, wannan razanin da ake so, ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, ba kamar ku ba, ba manzo Allah da salihan bayi ba. Wala takhafu wa khafuni in kuntum mu'minin. Wannan kamar ba su ga wannan ayi ba, kamar ba ita. Kai ka ce ba a ta 62, aya ta 64 suratul Anfal, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, fa inna hasbaka Allah, hasbunallah, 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 hasbunallah. Kai ka ce ba ita. In yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi. Kamar ba wannan ya ce ayyadaka bi nasri, sannan wani labi da dan a asamu ya karya garkuwar da Allah ya ce shi ya sata, wani banzan mutum wani labidu ya karya har ya samu ya cutar da annabi, abin da aka ce an tsare ba zai sami shekara guda, wani wai labidu, ina hankali gunsu. Bi nasrihi wa bil mu'min ya ayyuhan nabiyyu, ya ce hasbukallah. Kai ka ce babu ita alqur'ani, kai ka ce ba ta 94, aya ta 95 suratul hijri, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynakal mustahzi'in. Amma ba ita. Duk kamar ba su ga waɗannan ba, suka ruwaito wancan tatsuniyoyin da ayoyi ga sun ƙaryata su. Wa kasirun min amsali hadhihi al-ayati al-qur'aniyya al-mukama na nan rututu al-qur'ani, kamar ba su gansu ba. Mukamai wal ajabu kaifa taghafalu anna wa khalafu, suka rabkana, suka saba, suka ruwaita, summa sahahu, suka inganta. Asahul kutubi anna al-kahanata saharun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cha matsafa sun wa annabi tsafi sihiran jawaza mujarrada sihhati al-badaniyya wa asar fi samimi aqlihi alladhi alayhi manaqu at-tashri' as-samawi. Matsafa sun gusar da ta hankalin annabi, sai ana gaya masa.
Ai ba kai ba, ai kai, ai ba daidai kake ba, aka yi shekara sai an gaya masa. Ya zama kamar wani balani. Na haka suka rubuta. Wahayin nan kansa ya dogara. To daina wahayin aka yi koko ya aka yanzu wani ayoyin da suka sauka wannan tsakanin mai matsayinsu. Wataƙila masu gaya masa ga yadda aka ga yadda ba a yin ba, in mala'ikan ya zo suna zuwa su zauna tare suna gyaggyara mai, in mala'ikan ya faɗa suna masa bita. Allahu a'lam. Dan ba haka aka ba da matsala. Ta yi wula bidu ne zuzzuba ayoyin da shi da aljanin nasa. Yanzu ba mu san adadin ayoyin Labidu ba a Ƙur'ani, tun da shekara ɗaya kaɗan ce. Adadin abin da ya sauka cikin shekara ɗaya na da yawa. To kun ga wani jirgima ta taso babba. Da in an inganta wannan abu da suka ruwaito, yanzu sai mun sa rariya dole a tankaɗe mana ayoyin da suka sauka a wannan tsakanin da matsala. Kun ga yanzu ma shiga tafsiri ba a san su ba, masu faɗar an yi wannan to suna da aiki ja kansu, sai sun tankaɗo mana ayoyin da suka yi da aka saukar a wannan tsakani. Na'am, a sahur kutubil musannafa 3175, kitabul jizya, babu hal yu'fa an zimmi idza sahara. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى حدثنا هشام قال حدثني أبي أن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم، عائشة تاتي النبي عليه الصلاة والسلام سحر أما tsafi حتى يخيل إليه أنه صنع شيئا ولم يصنعه، har yakan faru a tunaninsa yana da tan yayi abu bayan bai yi ba. Ya kuma maimaitawa kitabu bad'il khalqi babu sifati iblis wa junudihi, hadisi na 3268. Haddathana Ibrahim ibn Musa akhbarana Isa an Hisham an abihi an Aisha qalat, Aisha radhiyallahu anha qalat tace suhira an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'aluhu. An wa annabi tsafi har ta kai ga tsafi ya ci shi, ya ci shi, yana yin abu bai san yanayi ba. Hatta kana zata yaumin da'awa da'a sun maƙala, har wata rana da ta yi ta addu'a, yi ta addu'a, sannan ya ce a sha'arti annallaha aftani fi ma fihi shifa'i, ko kin san cewa Allah ya mun fatawa da abin da zai warkar da ni? Atani rajulani, wasu mutane biyu sun zo min, faqa'ada adu ma inda ra'asi, ɗaya ya zauna kusa da kaina, wal akharu inda rijli, ɗaya kusa da kafata. Faqala ahadu ma al akhar, ɗaya ce da ɗaya, waja'ur ma waja'ur rajul, menene rashin lafiyar wannan mutum? Qala ce madububun, tsafi akai mai. Qala wa man dabbahu, ya ce wa masa tsafi? Qala Labid ibn al-A'sam, ya ce Labid dan Asam. Qala ya ce fi ma za a meye mai tsafin? Qala fi mushdin wa mushaqa, ya ce a cikin mushdu, abin taje kai ƙurya, wa mushaqa da dattin jikin ƙurya. Mushaqa sun dan bambanta a fasara, amma dai wannan shine mafi dattin da yake na maiko da yake makalewa jikinta. Wajafi dal'atin zakarin, da huda ta namijin da biyu. Fa aina qala, fa aina wuce to ina yake tsafin? Qala ce fi bir Zarwan, yana bir Zarwan. Fa kharaja ila annabi, annabi ya fita sallallahu alaihi wasallam ya tafi bir Zarwan. Sun marja, sannan ya dawo. Qala ce ya Aisha, to ina raja'a ce ya ke Aisha. Sadda ya dawo, nakhluha ka annahu ru'usu shayatin, ‘ya'yan wannan bishiya kamar kawunan shaidanu. Fa qultu, da ce istakhrajtahu, ka fito da wannan tsafi din? Fa qala ya ce la, ya ce ban fito da shi ba, amma ana fa kashafa ni lahu, domin Allah ya warkar da ni. Wa khashitu an yusira zalika ala nasi sharra, ina jin tsoron kar sharri ya faru, a fito da shi ya zama sharri cikin mutane. Sun madufina tilbiru, yasa aka binne rijiya. Wannan kenan. Sun makarrahu Buhari kuma maimaita kitabu dibbi babu sihiri, babu bayanin tsafi, 5763. Yace haddasa Ibrahim ibn Musa akhbarana Isa ibn Yunus an Hisham an abihi an Aisha qalat, Aisha radhiyallahu anha tace sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun min Bani Zuraiqin.
Wani mutum daga kabilar Banu Zuraiq yayi wa annabi tsafi, ta kora shi sun masaqatu binawil lafzil mutaqaddim, da irin lafazin da ya gabata, sai dai da 'yan saɓane-saɓane waɗanda bayaninsu zan kawo su yanzu ardan, sannan zo in bayaninsu sharhan. A saɓani na farko a wannan lafazin na 5763 fi mushɗin wa mushaɗa. Mushɗin wa mushaɗa, mushaɗa zai zama kamar dattin ko gashi da ya makale a jikin ƙuryar ɗin. Can ku mushɗin wa mushaƙa na ɗaya kenan. Sannan juffi ɗal'i nakhlatin zakarin a waccan, a nan juffi ɗal'atin zakarin ba nakhlatin. A wannan na 5763, fa'ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nasin min ashabihi, maimakon fakaraja ilayya annabiyu a waccan riwaya ta nuna shi kaɗai ya tafi. Sannan ya Aishatu ka anna ma'aha nuqa'atul hinna'i, a wannan 5763 da ƙarin ya ke Aisha kin ce ruwan wannan rijiya tsimamman lalle ne, ruwan tsimamman lalle ne, maimakon na halwa ka na wuri shaɗi ne, duk da a wannan ɗin ma akwai ta, amma an ƙara wannan a wannan lafazin. Sannan ƙultu ya Rasulallah, daga saɓanin da ke tsakanin ta 5763 da wadda ke 3268, a nan na 5000 cewa ta ya Rasulallah afala astakhrijuhu, ba kamun izini ba in je in fito da shi, ita ta je ta ciro tsafin. Amma a can waccan qultu na fa qultu istakhrajtahu, ka ciro shi, ya ce la. Wannan kuma a'a, afala astakhrijuhu, ba na je ba in ciro. To wannan kenan yan bambance bambance da kafin mu zo wajen tabbatar da ƙaryar wannan magana ba a yi ba. Za mu yi arzinta a gurguje saboda watakila mu ba ta zama na gaba. Bukhari ya kuma maimaita wannan hadisi, abin takaici ya dinga maimaita irin waɗannan maganganu marasa daɗi, muhimmai ya ki kawo su, muhimmai ya ki kawo su irin waɗannan marasa daɗi ya yi ta maimaitawa. Sai ga cikin kitabu ɗibbi ya maimaita shi, babun al yustakhraju sihru, shin ana fito da tsafi, mana tono shi a fito da shi, 5765. Yace haddathani Abdullahi ibn Muhammad qal sami'tu ibn Uyayna yaqul awwalu man haddathana bihi alu Urwa. To ga wata gurin gudun babba, farkon waɗanda suka fara faɗar hadisin nan a duniya mutan gidan Urwatu ibn Zubair, iyalan Urwatu ibn Zubair su suka fara faɗar wannan hadisi. Bi ma'ana fara faɗar, fara jinsa a duniya, annabi da hijira ta kai shekara 100 fara jin, dan ba mashi urwan ba ne, alu urwa ne, iyalansa, yana ƴaƴansa ko jikokinsa ne suka fara faɗa. An shekara 100 ba wanda ya san an yi, sai da alu urwa suka zo suke faɗar cewa an wa annabi tsafi. Ku ji wani abu ba, shi suke ce muku annabi ya ara. Ai abu irin wannan bai zama sananne ba, ruwaitacce, ya kamata tun zamanin annabi kowa ya san shi, ba sai da ya wuce ba wanda suka san shi suka wuce, wanda za ka zo kan su alu urwa. Awwalu man haddathana bihi, in ji Sufyan ibn Uyayna. To ana magana ma Sufyan ibn Uyayna shekara 150 ake magana, shekara 150 ake magana. Sufyan ibn Uyayna ba tsaran Malik ibn Anas ba ne, shekara 150 ake magana. Su suka fara jin hadisin na gaba da su duk ba su san wa annabi tsafi ba. Ga munin magana daga wa, daga Urwa. Fasa'atu Hishaman, ya tambayi Hishamu dan Urwa din kenan, anhu kan wannan hadisi, wai haka ne? Kaga ba su taba ji ba duk yawon ilimin da suke zorukan hadisi. Gashi ya je na musu, sun gaya mai yana neman da tabbata gaske ne wannan abu. Qala sai ya ce ba haddasa annabi, ya ce an Aisha, baba na gan daga Aisha.
Qalat, ta ce kana Rasulullah suhira, an wa annabi tsafi. Hatta kana yara annahu yatin nisa wala yati hunna, ya gan shi kamar gashi da mace yana jima'i, ya zama ba tare da mace yake ba. Qala Sufyan wa sha wa za ashaddu ma yakunu min as-sihr. Sufyan bin ya ce wannan shine mafi tsananin tsafi. Ya wani faɗin magana ga kuce ya hauka, mafi tsananin hauka, wa ashaddu ma yakunu min as-sihr. Kowa kun taba ganin kuma ku ta unguwa ku suna wannan? Ga ja Buhari an rubuta ma kenan. To kullu ma fi sahihun, na za ka yi da wannan. Idza kana kaza, ya zama mutum yana irin wannan, inji Sufyan ya ce to wannan fa shine mafi tsanani. Yana jin yana cewa su ba taba jin tsafi irin wannan da aka yi wani mahaluki ba, sai wanda Allah ya ce wallahi ya asmuka inna kafa nakal mustahzi'in hasbuka Allah, shi aka kuma yi wa abin da ga zuwa suna ba su taba jin tsafi irin wannan. Tsafa mutum ya dinga kwanciya da katifa. La ilaha illallah. Fasaqatu bi nahwi ma taqaddama, ta kora da wannan usul da wannan tsari. Illa na fi khilafatun fi amakin mina, sai da yan bambance bambance, kamar tata ra'ufat bi'ir zarwana a wannan na 5765, maimakon fibir barwa zarwana an ƙara ra'ufatu. Ra'ufa shine jigo a dutse wanda ake sa shi cikin rijiya don gudun zaizayi wata, shi suke cewa ra'ufa, ko don sauka a yi yasa ko don wani abu irin wannan. To sannan fa'atan annabiyul bi'ira sallallahu alaihi wasallam tastakhrajahu. A wannan sai ta ce annabi ya je bi, suka ce ta ce ya je albira rijiyar har tastakhrajahu, ciro tsafa. Maimakon istakhratu fa qala la, nace ka ciro shi, ce ban ciro ba. A wannan 5765 a'a ya ma ciro shi, ciro shi. Nan kuwa ma na tambaya ka ciro, ce ban ciro ba. Me yasa? Ya ce saboda ba na son ya zo ya zama sharri a cikin jama'a. Kuna kallo ko tana fito da kanta. Sannan a 2100 afala astakhriju, wanda ya zo shi kuma 3200, 5763, ta ce ba za a je in ciro ba, ba na je ban ciro. Kuma a wannan tana cewa ana cewa ta ce ya ciro, kuma ya ciro, me za ta ciro ita kuma? To a waccan kuma yana cewa a ya ce bai ciro ba, me yasa ya ce kar zai zama sharri ga mutane? Kallo wannan. Sannan a wannan ta 5765 da ƙarin hazal bi'irun allati urituha wa ka'anna ma'aha nuqa'atul hinna'i, nuqa'atu al-hinna'i, wa ka'anna nakhlaha ru'us shayatin. Qala fastukhrija. A wannan ita ma fastukhrija, aka ciro shi. To sai dai waccan ta ce shi ya ciro, hatta stakhraja, wa ya ciro. Wannan tana cewa a cirowa akai, kenan ba shi, wasu ne suka ciro. Fa qulta afala tanasharta, sai na ce to baka yi nushira ba, baka masa nushira ba, za mu zo bayani nushira. Fa qala amma wallahi qad shafani wa akrahu an usira ala adi minan nas sharra. Wannan kinan ya kuma maimaita shi a kitabu dibbi, babu sihir, hadisi na 5766. Duba wannan abu saboda yayi daɗi, yana ta maimaituwa. حدثنا عبيد بن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبي عن عائشة قالت، عائشة تاتي سحر رسول الله، أن النبي صافي تكورا شي، ثم ساقط بنحو ما جاء ديدي da lafazin 3267. Sannan Buhari ya kuma maimaita shi har yau, kitabul adabi, babu qaulin Allah ta'ala inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani, 663. حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت مكث النبي صلى الله عليه وآله وسلم كذا وكذا يخيل إليه أنه ياتي آله ولا ياتي. النبي هذا مدة كذا زو من أنا نون tsayin lokacin.
Yana cikin yanayin rudanin da yana zaton gashi tare da iyali ba kuma tare da su yake ba. Kora shi zuwa saƙatu binawi ma taqaddam. Wai kaddara jama'a, ku kaddara an yi wannan. Su Buhari me yasa ba za ta tambayi marwaitan nan ba? Annabi ya hana zantar da asirin miji. Ya faɗa musu, ruwaito sun inganta, mafi munin azaba a lahira yin irin wannan zan a ce wai an yi. Ballanta namijin da ya zama manzon Allah. Sannan wani abu da za ku gane da yake daɗa nuna arhar manzon Allah gun malaman hadisi, a ruwayoyin Bukhari gaba ɗaya ba inda ya kawo hadisin da ya zo da batun mu'awwizatayn, babu. Balle a ce yana sanya koyar da fikihun addu'ar da wanda aka yi wa tsafi ya kamata ya yi, biya inda ya kawo ta. Kawai wannan ka toɓar ita ce ta kawo, amma natijar ta wadda ita ma ɗin dai hikayar ba ta inganta ba, amma wai bisa ta kadiri an da a ce ana haɗa da wancan, a ce wannan dalilin yasa ake faɗa, don in an maka tsafi kai ma kai wannan addu'a. To ba inda ya ka addu'a duk kuraren nan da ya zo, illa ka tubar kaɗai. Amma me aka koyi, me za a yi, shi abin da ya tsaye kawai a kai tonowa tonowa tonowa. Amma batun an ce an karanta addu'a yana warwarewa, na ɗaya warware, na biyu ya warware, zuwa ƙarshe, ya gunsa wannan bai inganta ba. Wannan dai shi inganta. To ai bai kawo ba. Ya kawo naka? To ka duba naka, gashi nan duk sun buɗe waya ai. Ku duba in ya kawo ku gyara mu. To bai kawo ba. Ku ba waya za ku duba, ni littafin nake bi. Daga kambun gudun nake cirowa ne. Kun san wannan almara ko da kambun gudu ko? Da to ba kakanni na za ku sa na taba. Kuma mu dai tsaya kan Shehu jiwa, amma ba zan taba Fulani ba. Saboda haka jama'a ya koro shi bi isnadi la zuwa ila akhiri 3268, illa anna fi khilafan fi qawli, da saɓani gu ɗaya tsakanin 2268 da 663, akwai istakhrajtuhu a nan, shi ma na fito da shi a wannan, shi ma ce an fito da shi. Istakhrajtu fa qala la, istakhrajtu ka fito da shi, fa qala la, fa amara annabi fa ukhrija. A wannan aka ce ya sa an fito da shi, ma wancan kuma ta ce ka fito da shi, ce a sun makarrarahu, ya kuma maimaita shi. Kitabu da'awa, babu takririn du'a'i, babu maimaita addu'a. Abin da kai cin, amma ina addu'ar da za a maimaita din? Babu. Ba addu'ar kawai, babu maimaita addu'ar, to wacce ce? Amma babu. 6391. Haddathana Ibrahim ibn Munzir, haddathana Anas ibn Iyad, an Hisham an Abi Aisha, thumma saqahu bina ma taqaddama, ya koro shi kwabo da kwabo da na 2268. Jama'a, za mu kwana nan. Idan Allah ya kai mu sai mu tashi akan wannan matsala sha'ika. Na tsallake dai ayoyi can da suke magana kan aujuhu shabai sai a tafsiri, saboda mu dangara a tafi. Malam Nura, yau mun zo gunka ko? Allahumma salli ala sayyidina wa lana Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi adkama lillahi wa kama yaliqu bi kamali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan muka saurara tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahalil, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na ƙasa baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 60 a cikin jerin wannan tafsiri mai albarka.
Kamar kullum, Auliya Allahi Rikodin Santa ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai kuma 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. Haka kuma an gabatar da wannan zama ranar Juma'a 10 ga watan 5 2019 miladiya a farfajiyar Mujammau Ashabul Kafi Warraƙim da ke unguwar Sani Mai Nagge cikin karamar hukumar Gwale. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.